Sai da tabbatar ya faɗa tarkonta tukunna ta saki Hajiya Babbar ta miƙe ta kalle shi ta ce, "Za ka iya tafiya." Ta yi magana haɗe da ƙarasa saman gadonta ta hau ta kwanta, hannunta ɗaya na kan breast ɗinta tana shafa. Kallon Ibrahim ta sake haɗe da cewa, "Kai malam, tsayuwan me kake? Ba za ka fita ba? Ka fita ka ja min ƙofa." Ai bata rufe baki ba Ibrahim ya ƙarasa bakin ƙofar ya kulle da key, kannan ya dawo tsakiyar ɗakin ya zara wandonsa ya ƙarasa gado ya hau ya cafki breast ɗinta ya saka a baki ya fara sha. Abin nema ya samu. Hajiya Sadiya sai banƙaro ƙirji take haɗe da shafa kansa. Sun gama iskanci su kenan ta shige toilet don gyara jikinta. Ita ma ta kwashe kayanta ta bar ɗakin ta nufi bedroom ɗin da aka bata. Tana zuwa za ta shiga bedroom ɗin ta ji nishi sama-sama. Dakatawa ta yi da shiga bedroom ɗin da ta yi niyan. Kannan ta yi shiru don tana son ta tabbatar da abin da kunnuwanta suka jiyo mata. Jin kamar nishi yana tashi ne daga cikin bedroom ɗin Hajiya Sadiya ya sa ta ta nufa wajen cikin sanda. Tana ƙarasawa bakin ƙofar ta ɗora kunnenta a saman ƙofar. Nishi sosai ta ji Hajiya Sadiya na yi da wani mutum da bata san ko waye shi ba. Inda namijin yake cewa Hajiya, ita ma Hajiya na cewa, "Wallahi kana da daɗi Ibrahim, ban taɓa jin daɗin irin na yau ba. Wai da gaske kai ne kana da daɗi haka sosai?" Kai kawai yake gaɗa mata haɗe da ci gaba da caccakar ta san ransa. Tana nan tsaye a gurin. Tsayuwar babu abin da zai tsinana mata yasa ta juya da niyyar barin wajen, sai idanunta suka sauka akan windo da labulen da yake ta faman ɗagawa sakamakon iskar da ake saboda hadarin da ya haɗu sosai, don kowane lokaci ruwa na iya sauka. Da ƙarasa bakin windon da sauri ta ɗan ɗaura hannunta ta yaye labulen windon karaf, idanuwanta suka sauka a kansu. Idanu ta ware haɗe da furta, "Shegiya Hajiya Sadiya, wato yanzu yaro ma kika samu. Ai kuwa daga ke har shi zan yi maganin ku. Na samu hanyar da zan kwashi kuɗi cikin sauƙi." Ta furta tana washe baki haɗe da kunna wayarta da ke hannunta. Ta shiga wajen bidiyo ta danna tana ɗaukan su bidiyo ba tare da sun sani ba. Ta jima tana bidiyo kafin ta gama ta juya ta bar wajen ta koma bedroom ɗinta. Tana shiga ta kulle ƙofa haɗe da ƙarasowa gaban gado ta ajiye kayan da ke hannunta da wayarta ta shiga toilet don yin wanka. Bata jima a cikin toilet ɗin ba ta fito ɗaure da towel. Gaban mirror ta ƙarasa ta zauna ta ɗauki mai ta shafa sama-sama, sai turare da ta ɗan shafa. Kannan ta ƙaraso inda akwatinta yake ta buɗe ta ɗauko riga mara nauyi ta saka ta ƙarasa gaban gado ta hau ta kwanta ta ja wayarta ta kunna ta shiga kallon bidiyon da ta yi wa su Mom Zara. Tana kallo tana sakin murmushi. Bayan ta gama ta fita ta shiga WhatsApp. Namba ɗin Na'ima ta nemo ta tura mata bidiyon kannan ta fita ta shiga wajen kira. Ko da ta fito daga cikin wanka bata samu Cucu a cikin bedroom ɗin ba. Kai kawai ta girgiza haɗe da ƙarasuwa ta zauna gefen katifa ta ɗauki mai ta ɗan shafa. Bayan ta gama ta saka kaya mara nauyi ta kwanta. Tana buƙatar hutu kafin anjima ta tashi ta yi girkin dare. Don wancan abincin ya ƙare. Bata jima da kwanciya ba ta ji wayarta na ringing. Ɗauka ta yi ta duba, namban Cucu ta gani na yawo a saman screen ɗin wayar. Ɗagawa ta yi ta ƙara a kunne haɗe da cewa, "Ke kuma shine kika tafiya ki baki bari na fito ba? To tunda an gama abin da ya kawo ni me zan jira banda abinki? Ki turo min account ɗinki zan sa miki wani abu. Dan kin faranta min rai sosai na gamsu." Sai da Na'ima ta yi murmushi kafin ta buɗe baki ta ce, "Okay madam." Kai Cucu ta girgiza kafin ta ce, "Ki hau online na tura miki wani abu." "Okay to bari na duba." "Okay duba, ba sai kin kashe kiran ba dan ba mu gama magana." Da to Na'ima ta amsa kannan ta cire wayan daga saman kunnenta ta kunna data ta shiga WhatsApp. Ba tare da ɓata lokaci ba ta cika chat ɗin su da Cucu. Buɗe bidiyon da Cucu ta tura mata ta yi, wani irin zaro ido waje ta yi haɗe da tashi zaune. Kannan ta maida wayar saman kunnen ta ce, "Cucu, ma fa nake gani da yaron Alhaji." Murmushi Cucu ta yi haɗe da gyara kwanciyar ta kannan ta buɗe baki ta ce, "Oh ki ce yaron Alhaji ne ma ashe." "Yes, Cucu yaron su ne, sunansa Ibrahim. Sai yanzu na gane dalilin da yasa kike raina ma." Wata bazawarar dariya Cucu ta yi kafin ta ce, "Ke wa ya gaya miki? Wannan hoton fa yanzu na yi musu, in baki yadda ba ki fito yanzu." "Kina nufin yanzu suke wannan abu?" "Yes, of course." "Okay, I'm coming." Ni'ima ta faɗi haɗe da katse kiran ta miƙe da sauri ta zura takalminta ta yi waje. Tana fita ta nufi bedroom ɗin baƙi. Kafin ta ƙarasa ta ji nishin Hajiya Sadiya. Fasha shiga bedroom ɗin ta yi ta juya wajen bedroom ɗin Hajiya Sadiya. Bakin ƙofan ta tsaya ta kasa kunne ta ji nishinsu da sambatunsu. Cucu kuwa jin shirin Na'ima bata zo ba ne yasa ta fitowa don ta duba. Ai kuwa tana fitowa ta hango ta a bakin ƙofar bedroom ɗin Hajiya Sadiya. Dariya Cucu ta yi haɗe da cewa, "Shegiya, ashe kin zo kina maƙale. Shh, ki magana a hankali kar su ji." Harara Cucu ta aika Na'ima.
Kafin ta ce, "Wa ya gaya miki za su ji? Ai ba abin da za su ji, suna can duniyar daɗi. In kina so ki sha kallo, ki zo window za ki gani a zahiri." Da sauri Na'ima ta matso windon ta yaye labulen a hankali. Ai kuwa ta gansu wannan karan goho Hajiya Sadiya ta yi masa. Amma nasa nishin sama-sama dan na Hajiya Sadiya ya fi nashi yawa. Ita sosai take nishi. Ato, ta samu Hajiya babban yaro, ba dole ta yi ba, komai ya mata yadda take so. Kin iya kallo, ya isa ka zo mu je bedroom ki ji wata magana. Ok, mu je, Na'ima ta faɗi haɗe da sakin labulen windon. Hannunta Cucu ta kama ta ja ta suka wuce bedroom ɗinta, suna shiga ta kulle ƙofa, kannan suka ƙarasa ciki. Zama ta yi gefen gado tana nuna wa Na'ima gefen, ita ma ta zauna. Zama ta yi ta tattara duka hankalinta gare ta tana jiran ta ji wace magana ce Cucu take son su. Kin san dalilin da yasa na ɗauki wannan bidiyon? Kai Na'ima ta girgiza mata alama a'a. Saboda mu samu kuɗi. Kin ga idan muka nuna Hajiya wannan bidiyon hankalinta zai tashi sosai. Musamman in muka ce za mu nuna ma Alhaji, saboda kin san in Alhaji ya ga wannan bidiyo ɗin dole ya sake ta, dan ba zai iya ci gaba da zama da mayaudariya ba. To da wannan abin za mu yi amfani. Ta yaya? Na'ima ta jefa wa Cucu tambaya. Kawo kunnenki na ƙarasa miki sauran magana. Kunnenta ta miƙa wa Cucu. Ko me ta faɗa mata? Oho. Ni dai kawai gani ne ta yi baya ta gama faɗa mata suka fashe da dariya. Na'ima har da miƙa wa Cucu hannu suka tafa. Kannan ta ce, shegiya Cucu, Allah ya bar min ke, wai me yasa ma tuntuni ban haɗu da ke ba? Saboda sai yanzu Allah ya nufa. Cucu ta faɗi. Haka ne kuma, cewar Na'ima. Sosai suka tattauna yadda za su yi komai a tsare, yadda za su dinga karɓan kuɗin Hajiya Sadiya. Su Hajiya Sadiya kuwa sosai suka faranta wa juna rai. Bayan sun gama natsuwa suka shiga suka yi wanka suka fito. Kayansa ya ɗauka ya mayar, kannan ya jira hannunsa cikin aljihun wandonsa ya zaro kuɗin da Alhaji ya kira ya ce ya je ya ciro ya kawo Hajiya Sadiya ya miƙa mata. Karɓan kuɗin ta yi, ta ɗauki 200,000 ta bashi 300,000. Ah Hajiya, duka na ne? Kashe masa ido ta yi haɗe da cewa, wannan faranta min ran da kai ai ya fiye abin da zan baka. Haka ne Hajiya. To godiya nike sosai. Ba komi, ni ce da godiya. Yanzu sai yaushe kuma? Ido Ibrahim ya zaro waje kafin ya buɗe baki, ai Hajiya ba zan sake zuwa gidan nan ba ne wani abu da ke, amma in kina son gani na za ki iya zuwa hotel sai mu abin mu cikin sirri. Matsoraci kawai. Wa ya gaya maka Alhaji ya damu da ni yanzu? Tunda ya auro wannan yaren kafin su yi tafiya in ya zo faɗina baya wuce minti 2 zuwa 3. Ko kwana za mu iya yi tare a gidan nan ba wanda zai sani. Duk da haka Hajiya, gwara dai mu haɗu a waje zai fi. Ok Tom, shi kenan ba damuwa. Mu je na ɗan taka maka. No, ki zaman ki sai an jima. Daga haka ya buɗe ƙofar bedroom ɗin ya fita. Bai tsaya ko ina ba sai wajen ajiye motoci ya kunna motar sai ya buɗe murfin zai shiga. Ya ji mai gadi yana cewa, gaskiya yau ka daɗe a ciki yallaɓai Ibrahim. Haɗa rai yayi kana ya ce, to sannu ɗan sa ido. Dalla ni buɗe min gate na fita. Kai mai gida ya kaɗa kannan ya nufi gate ya buɗe wa Ibrahim gate ya ja motar sai ya bar gidan. Bayan kwana 2, dawowarta kenan daga hotel, ta je sun sheƙe ayarsu da Ibrahim, tana zaune a falo tana hutawa Cucu ta fito cikin kicin za ta wuce bedroom ɗinta ta ganta zaune. Tsaya ta yi ta kalle ta sama da ƙasa, kannan ta ƙaraso ta ajiye kofi ɗin da ke hannunta saman tebur. Kannan ta kalli Hajiya Sadiya ta ce, ashe kin dawo Hajiya? Gaskiya yau kin sha anguwa kam. Eh na dawo, Hajiya Sadiya ta bata amsa a taƙaice tare da aika da Cucu kallon tsana. Haushi na kike ji ko Hajiya? To ya zaki, to yanzu zaki daina jin haushi na? Ta faɗi haɗe da ciro wayarta daga cikin aljihun wandonta jeans da ke jikinta kannan ta shiga gallery ta nemo wannan bidiyon da ta yi musu, kannan ta kalle ta ce, ungwanan karɓi ki kalli wannan bidiyon. Ta faɗi tana miƙa Hajiya Sadiya wayarta. Me zan yi da shi? Ki riƙe kayanki, ta faɗi haɗe da miƙewa. Miƙewa ita ma Cucu ta yi kannan ta sake kallon Hajiya Sadiya ta ce, da kin karɓa kin gani don na tabbatar zai miki amfani sosai. Don waɗanda suke ciki sun burge ni sosai gaskiya, daga ganin matan nan tana son saurayin nan sosai. Don yadda matan nan take buɗewa saurayi ƙafa sosai yana haƙarta zai tabbatar da haka. Wani irin faɗuwar gaba Hajiya Sadiya ta yi. Hannunta na rawa ta karɓi wayar da ke hannun Cucu haɗe da kunna bidiyon. Hannunta ne ya ci gaba da rawa sosai, ba shiri ta saki wayar. Da sauri Cucu ta sa hannu ta tafki wayarta da ta kusan faɗuwa ƙasa. Gumi ne ya fara ketowa Hajiya Sadiya saman goshi. Cikin rawar murya ta kalli Cucu ta soma magana. Haba Cucu, me yasa zaki yi min haka? Ke fatawa ce, ni ma taki ce, to don me zaki aikata min wannan ɗanyen aiki? Please and please Cucu, ki taimaka ki goge wannan bidiyon. Wani irin dariyan shaƙiyanci Cucu ta fashe da shi.
A taƙaice dai sai da ta yi isarta kafin ta rufe baki ta soma magana. Hajiya Sadiya. Hajiya Sadiya kenan. Ai wannan bidiyon ni da shi mutuka raba takalmin kaza. Haba Cucu, kina nufin ba za ki goge kenan ba? Yawwa Hajiya, ashe kin gane. Amma zan miki taimako guda ɗaya, amma kafin nan sai kin bani wani abu. Wani irin taimako kenan Cucu? Miliyan 15 za ki bani. Na ba Na'ima miliyan 5, na ɗauki miliyan 10. Zaro ido waje Hajiya Sadiya ta yi ta ce, kina nufin ita ma Na'ima ta ga bidiyon nan? Sosai ma kuwa. A ita ma tana da bidiyon, kuma ba iya ita kaɗai take da shi ba, aƙalla na tura mutane sama da 10, saboda ko da wata ran zan rasa wannan, kin ga suna da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Sadiya. Ta yi magana haɗe da zamewa ta zauna saman kafet ɗin, ta cire ɗan kwalinta ta soma fifita. Haba Hajiya, kar ki damu, in kika yi min abin da nake so ba wanda zan nuna ma wannan bidiyon. Daga idanunta da suka canza launi zuwa ja ta ɗaura akan Cucu. Me kike so na miki? Kuɗin da na tambaya zaki bani. Ok, zan bayar. Hajiya Sadiya ta faɗi. Fine, ba zan nuna ma kowa ba ni ma. Amma yaushe zaki bani? Cash zaki bani ko kuwa tura min zaki? Bani da cash Cucu, amma ki turo min account ɗinki, zan tura miki zuwa anjima kaɗan. Ok to Hajiya, shi yasa nake son ki wallahi. Cucu ta ƙara magana haɗe da ɗaukan kofin da ta ajiye saman tebur ta juya da niyan barin wajen. Idanuwansu suka sauka da na juna. Murmushi ta sakar mata haɗe da kashe mata ido ɗaya kannan ta ce, da alama kin ji daɗin tsannan sosai Hajiya. Kuma na tabbatar yau da kika fita ma ƙatuwar Hajiya babban nasa kika je samu. Dan kallo ɗaya na ma kayan jikinki na gane shi kika je. Ko da yake ba ruwana, amma fa ni zan so na ɗanɗani wannan Hajiya babban na saurayin nan, dan da gani zai yi daɗi kuma ya iya ci, amma sai dai ni ya aure ni. Dan kin san ni iskanci bana ba wa maza jikina, dan na fi son na adana wa mijina jikina, amma bari na je na sha kofin nan kar ya huce, zuwa gobe za mu ƙarasa magana. Muna.